بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 28 ga watan Zulƙa'ada, shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Mayu, shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyyina afdalu salati wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala maishi, wanda yake da cikar iko, mahalicin kowa da komai, kuma wanda ke sarrafa halittun shi baki ɗaya zuwa ga abin da yake so kuma ya zaɓa. Allah, muna roƙonka, ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala ta'atik, ya muqallibal qulubi wal absar thabbit qulubana ala ta'atik. Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa. Allah ya mana maganin fitintunu waɗanda suka bayyana da wanda suke ɓoye. Allah ya mana maganin masu tada fitina a duk inda suke, a cikin wannan ƙasa ko a wajen wannan ƙasa. Allah muke roƙo da ya tsare mu ya kuma tabbatar da mu kan wannan addini, mu mutu a kan shi. Allah ka tsare mu daga aikata laifi na shirka muna sane. Ya Allah, muna roƙonka da ka yafe mana abin da ba mu sani ba na laifi. Yan uwa musulmi, wato wannan karatu ci gaba ne na karatun jiya, kuma karatun jiya da wanda zan yi a yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala ƙarin haske ne da kuma ƙarin bayani game da huɗubar da muka yi a ranar 25 ga watan Zulƙa'ada na shekara 1446, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Mayu na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Wannan huɗuba ta yi bayani ne akan ƙarnoni na abin da ya shafi wato yaƙe-yaƙe da ake yi, yaƙi da ake yi a duniya, wato ƙarnoni na yanayin yadda suka gudanar da yaƙoƙin, sannan kuma da bayar da ƙarfi kan nau'uka na yaƙoƙi guda biyu. Yaƙi na farko shine yaƙin ƙarni na huɗu, wato ta inda a yaƙin ƙarni na huɗu irin wannan tsarin su ƙasashen da suke ƙasashen ƙetare, ƙasashen yammacin duniya, wato Tarayyar Turai da kuma Amurka, suna yaƙin ƙasashe ne amma ta hanyar wato 'yan ƙasa, ta inda ake nufin a rusa wa'annan ƙasashen. Wannan ba mun yi bayanin abin da ake ce ma yaƙin ƙarni na farko da yaƙin ƙarni na biyu da kuma yaƙin ƙarni na uku, duk mun yi bayanin su a huɗuba kuma kamar yadda muka yi bayanin su a jiya. Sannan kuma a yaƙin da muka yi na yaƙin ƙarni na huɗu, wato yaƙin da ke mayar da hankali kan 'yan ƙasa su zame mai makamai. Shi yaƙin yana amfani da 'yan ƙasa ne, makamin da za a soma yaƙin da shi da wurin da za a yi yaƙin duka za a yi amfani ne da 'yan ƙasa, ta inda za a yi duk abin da za a yi na kuma kitsa sharri iri-iri da makirci iri-iri, wanda yana da wuya a tasa wata ƙasa gaba baka ga cewa hakan ya yi tasiri wajen rushe wata ba, ko dai ta rushe ta ɓangaren tattalin arziki, ko ta rushe ta ɓangaren abin da ya shafi siyasarta, ko ta rushe ta wajen ɓangaren tayar da yaƙoƙi irin na yaƙin basasa da dai sauran abubuwa na sharri iri-iri wanda makitsa sharri suka ƙirƙira. To a wancan shi wannan yaƙin ƙarni na huɗu, kamar yadda muka bayanin shi, ya ƙunshi gabatarwa, Wato a gabatarwa shine muke bayanin yaƙin ƙarni na huɗu, wato yaƙi ne da ba a tanadan mishi fagen yaƙi ba, ba a kuma tanaji sojoji tsakanin ƙasa da ƙasa ba. A'a, yaƙi ne da ke amfani da 'yan ƙasar abokan gaba domin lalata su ƙasan ta hanyar mayar da su abubuwan hargitsi. Za a nemi wasu mutane wanda za a yi sponsoring ɗinsu, a mayar da su su dinga tada hargitsi, su zama masu tayar da ƙayar baya, amfani da ƙabilanci ko amfani da bambancin addini ko amfani da bambancin siyasa ko a yi amfani da wasu 'yan ta'adda da za a tanaje su da nufin cewa abin da suke yi halattacce ne domin suna neman 'yancinsu ne. Sai mataki na biyu muke tambaya, to menene ake nufi da yaƙin ƙarni na huɗu? Cewa wani irin yaƙi ne da ke ruguza ƙasashe ta hanyar tada rikice-rikice na cikin gida, ta hanyar yin amfani da ƙungiyoyi daban-daban, wanda ƙungiyoyin nan ba na gwamnati ba ne ba, a ƙungiyoyi ne za a ƙirƙiri wasu mayaƙa, za kuma a ƙirƙiri ƙungiyoyin ta'addanci. Sannan kuma za a yi amfani da yaƙar tunanin mutane ta hanyar watsa labarai domin yaɗa hargitsi a cikin ƙasa. Sannan kuma za a yi amfani da rarrabuwar wato bambancin ƙabilanci na addini, za kuma a yi amfani da wato za a yi amfani da ƙabilanci, za kuma a yi amfani da bambance-bambancen addini domin rura wuta. To duk ƙasan da aka tasa ta a gaba ba ta sha. Shi yasa kai da kanka wannan ƙasan za ka iya ƙirga abubuwan da aka yi ta yi na yaƙe-yaƙen ƙabilanci da kuma yaƙi don bambancin addini da kuma yaƙin basasa can baya an yi, duk za ka ga wannan. Sannan sai mun yi bayanin siffofinsa a ƙarƙashin abubuwa uku, cewa ba tsakanin gwamnati da gwamnati ba ne ba, a'a, yaƙi ne tsakanin gwamnati da kuma ƙungiyoyin da ba na hukuma ba. Yaƙi ne za ka samu cewa za a samu kamar 'yan ƙungiyar Boko Haram, kamar IPOB, kamar kuma wato bandits, wanda in sun tashi yin wani abu sai su huce a kan 'yan ƙasa, su kashe 'yan ƙasa wai da nufin suna yaƙar gwamnati ne. To duk wannan ana yin amfani da wannan daman. Sannan yaƙi ne ta hanyar wasu, wato ba wai 'yan ƙasan naku ne ke yaƙar ku ba, a'a, suna yaƙi ne ta wakilci, domin su wa'annan ƙasashen ƙetare da suke amfani da su suna bayar da kuɗaɗe ne masu yawa ta hanyar yin amfani da wannan ƙungiyoyin da ke cikin gida domin su dinga kai hare-hare akan mutanen ƙasa, su dinga kuma kai hare-hare ga jami'an gwamnati. Sannan kuma yaƙi ne da yake shirin tada hargitsi da rusa amincin jama'a, amincewar da jama'a ke yi da yarda da kuma ɗa'a da suke ma gwamnati. To sai ake neman a ƙirƙiri ƙungiyoyi waɗanda za su zo su dinga yaƙa haka, kamar irin IPOB ɗin nan akan haka suke, irin Boko Haram ɗin nan akan haka suke, da maganan bandits su ma akan duk wannan tsarin suke. Wannan a mataki na uku kenan da muka bayani gabatarwa, menene ake nufin da yaƙin ƙarni na huɗu, sannan yaya siffofinsa suke kamar yadda aka ji. Sai kuma a na huɗu muka ce kayan yaƙin ƙarni na huɗu. Shin menene kayan yaƙin ƙarni na huɗu? To ga kayan yaƙin nan a jere. Na farko dai akwai ƙungiyoyi waɗanda ƙungiyoyin nan ba na gwamnati ba ne ba. Sannan kuma akwai yadda ake yaƙar tunanin mutane ta hanyar watsa labaru na ƙarya. Sannan kuma akwai yadda ake yin amfani da rarrabuwar kawunan al'umma, ana amfani da wannan. To a ƙarƙashin cewa yin amfani da ƙungiyoyi waɗanda wasu ƙungiyoyi ne da za su zo su yi amfani, akwai kenan ƙungiyoyin da ke da goyon bayan ƙasashen ƙetare. Wannan kamar irin su IPOB suna da goyon baya, suna samun goyon bayan ƙasashen ƙetare da sauran duk ire-iren wayannan abubuwan. Sannan akwai ƙungiyoyi masu laifi don matsa lamba wajen tattalin arziki, su kuma ta nan suke yin wannan, kamar irin yadda za ka dinga samu a kudu maso kudu na wannan ƙasa, na irin yadda suke fasa bututun mai da sauran abu duk da sunan wasu wato haƙoƙinsu. Sannan akwai 'yan ta'adda waɗanda su ba abin da suke sai yaɗa ta'addanci, su je su kama gari su ƙona gari, Su kama mutane su kashe su, a ɗora ma mutane haraji na cewa dole sai sun ba da kuɗi, a ce mutane da ƙasashensu na noma ba su isa su noman ba sai sun biya fansa, da dai sauran kayayyakin ta'addanci da ake yi. Sai ɓangaren yaƙin tunani da kuma watsa labarai na ƙarya ko labaran ƙarya domin tada rikicin addini. Wannan abu ne da ake yake sananne. Ana nuna 'yan tawaye a matsayin mayaƙa na 'yanci, wannan inda suke da goyon bayan ƙasashe kenan. Sannan kuma ana ɓata sunan sojojin ƙasa domin a rusa amincewar da aka yi da su, kamar irin yadda jiya na bada labari, zaka ji ana cewa ai sojoji jami'an tsaro, ko dai zaka ji ana cewa a jami'an tsaro dai, wani jami'an tsaro? Ko kuma zaka ji an ce sojojin sun zama mata. To kamar yadda muka yi bayani a irin wannan, idan mutum ya zauna ya yi nazari, in ya zauna ya yi nazari, zai ga cewa to sojoji dai a bariki suke, idan sun tashi zuwa wani aiki nasu, to me yasa ake ambushing ɗinsu? Me wannan dalilin? Kaga wannan shi kan shi abu ne da yake nuna ma cewa akwai cin amana a cikin ƙasa, wanda cin amanan ya shiga ko'ina. To shine kuma sakamakon goyon bayan ƙasashen ƙetare shi ya haifar da haka. Sai akwai amfani da rarrabuwar al'umma, kamar ƙara ƙiyayya tsakanin addinai don tada yaƙin basasa. Sannan kuma akwai taimakawa 'yan aware don raba ƙasa, kamar irin yadda ake taimakon irin IPOB ɗin nan. Duk wannan yana daga cikin tsare-tsaren da kuma shirye-shiryen na yaƙin. Za ka ga cewa inda irin wannan, kamar yanzu idan da zai gudu shi wannan ɗan awaren, in ya gudu ya tafi wani ƙasa, ba za su kamo shi su miƙa ma hukumar Najeriya ba, su ce ga wannan wanda ke neman ya tada zaune tsaye, ya yi sanadiyan kashe jami'an tsaro da dama, ya yi sanadiyan tayar da abubuwa da dama. Daga cikin kuma abin da suke yi na ɓangaren durƙushe tattalin arziki, za su ware ranaku su ce sun hana da a sai da kayayyaki, sun hana da a yi wata walwala ta harkar saye da sayarwa. Duk wannan yana daga ciki. Wannan kamar yadda muke gabanin magana. Sai mataki na biyar, yaya shi irin wannan yaƙi na ƙarni na huɗu yake rusa ƙasashe? Yana rusa ƙasashe ta irin wayannan hanyoyin guda huɗu. Hanya ta farko, juya 'yan ƙasa su yi wa gwamnatocinsu adawa ta hanyar wanke tunaninsu, ma'ana ta hanyar wankin ƙwaƙwalwa, yadda za a rikita 'yan ƙasa su zo su ma gwamnatoci tawaye. Wannan abin sai su 'yan ƙasashen ƙetare su samu dama ta shigowa domin ɗiban arziki, su samu dama ta turo NGOs da nufin cewa an zo kawo gudunmawa na abinci, na magani, amma dukkaninsu in sun zo za su rura wuta ne a cikin ƙasashe. Sai kuma rage ƙarfin sojojin ƙasa ta hanyar soke amincewarsu, amincin da suke samarwa ƙasa, da kuma doka da oda da suke tsarewa, da tsare bodoji duk da suke yi, sai ya zamanto cewa za a karya wannan lagon ta inda za a sanya wa jama'a su nuna musu cewa ai maƙiyanku ne. Wannan yana daga cikin matsalolin da ake samu. Sannan sai lalata tattalin arziki ta hanyar tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. Yanzu kowa ya sani cewa babu daman abin da Allah ya hore mana na arziki da yake ma'adinai na ƙasa a ɗibe shi cikin zaman lafiya. Harka ce ta samu, harka ce ta a samu arziki mai yawa, gwamnati za ta ƙaru, 'yan ƙasa za su ƙaru, za a samu yawaitan ma'aikata. To amma saboda wannan sharrin su miyagu su ne za su samu dama, miyagu na cikin ƙasa za su yi amfani da 'yan daba wanda za su kori kowa, za su tada garuruwa, sai su ci gaba da ɗiban ma'adinai su da 'yan ƙasashen ƙetare, a ci gaba da yin irin wannan. Wannan shine abin da yake faruwa musamman a ɓangarorin nan arewa maso arewa, ko in ce arewa maso yamma can mafi nisa, irin a ce matsalar da ke Zamfara kenan, matsalar da ke ƙauyukan da ke Sokoto kenan, irin su Sabon Birni, irin su abin da ya shafi sauran wuraren. Wannan duk su ne matsalolin, saboda wannan arzikin da Allah ya sa. Matsalar da ke ɓangaren Birnin Gwari kenan a nan jihar Kaduna, don saboda irin wannan arzikin da aka samu, akwai wasu miyagu, in ma dai a same su cikin 'yan siyasa ko a same su cikin wasu jami'ai waɗanda suke miyagu, ko.
Ko a same su cikin wasu waɗanda suke da sun riƙe ƙasa, suna da kuma tasiri a ƙasa, wanda kuma sun fi ƙarfin doka a irin yadda ƙasa ke juyawa ta hanyar yin amfani da kuma ƙasashen ƙetare. To sai misalai shahararru ga maganan a irin wayannan ƙasashen: akwai wato Syria, akwai Yaman, akwai Libya. Yaƙin da ƙasashen waje ke gudanarwa ta hanyar mayaƙa, yaƙin ƙasashen ƙetare ke gudanar da shi, amma ta hanyar mayaƙan da ke cikin gida. Sai a Yaman, ƙasashen yankin suna yaƙi ta hanyar ƙungiyoyin gida, su kuma ƙasashen da suke wannan tsibirin ne, su ne suke yaƙi da gwamnatin ƙasa, amma ta hanyar ƙungiyoyi na 'yan ta'adda da suke cikin ƙasa. Sai Libya, rugujewar ƙasar ya kasance ne ta hanyar mayaƙan da ke samun goyon bayan ƙasashen ƙetare. Shi ma a irin haka ne ƙasar Libya ta ruguje. Sannan kuma daga cikin wani mataki da ake bi na irin wannan sharrin, sai a sa irin wannan yaƙin basasa ya zama yaƙi mai tsawo wa'anda za a yi ta yi don manufofi irin na sharri su ta ci gaba. Sannan kuma yaya ake yaƙi da shi? To wannan yaya za mu yaƙi irin wannan yaƙi na ƙarni na huɗu? Kamar yadda na ce, wannan shawara ce musamman ga gwamnatoci. Na farko dai, ƙarfafa haɗin kan ƙasa ta hanyar ilimi da kuma watsa labarai masu inganci, da kuma yaƙar duk wasu labarai na ƙarya da ake yaɗawa. Na biyu, yaƙi da rarrabuwar addini ta hanyar hana kalaman ƙiyayya. Duk wasu kalamai na ƙiyayya, wajibi ne gwamnatin ƙasa ta tashi tsayin daka ta yaƙi irin wannan abin, domin yana neman ya kawo rikici ne da kuma ƙona ƙasa. Sai na uku, yanke kuɗin ƙasashen waje ga ƙungiyoyin 'yan tawaye. Wato lalle ne sai an datse hanyoyin da duk wani taimako ke zuwa daga waje wanda yake isa zuwa ga hannun 'yan ta'adda, wanda ko wannan ba komai ne suke yin wannan ba, irin wayannan NGOs ɗin nan da aka kafa su suke yin irin wayannan aiki na sharri. Sannan kuma da gina kafofin watsa labarai na ƙasa masu inganci wanda za a yi amfani da harsa daban-daban, musamman harshen da ƙasa ta zaɓa, da kuma yin wasu harsuna da suke da rinjaye a cikin ƙasa, don a yi amfani da shi a yaƙi duk wata farfagandan da ake yi da nufin wato ta yaɗa rikici na cikin gida, da kuma nufin wato sanya ƙiyayya tsakanin gwamnati da mutane, da kuma duk sauran abin da zai kawo rikici. Sai a ƙarshe, yaƙin ƙarni na huɗu shine maƙiyin da ke sanye da abokin gida yana yaƙin ku da 'yan ƙasar ku, ma'ana maƙiyi ne da ya ƙulla alaƙa da 'yan ƙasa ta inda zai yaƙe ku don ya ga cewa ya kayar da ku. To wannan kenan akwai buƙatan wayar da kan jama'a fiye da ƙarfin soja. Wannan wani abu ne da gwamnati ya kamata ta ɗauka, ta ɗauki wayar da kan jama'a, sa ma 'yan ƙasa son ƙasa da kishin ƙasa, da kuma sa ma 'yan ƙasa wato amana, da duk sauran dai irin abubuwa haka, da zaɓen ƙasarsu akan wani, da ƙin yarda da duk wani wanda zai zo daga ƙasashen ƙetare, domin wannan shine abin da zai sanya, da kuma yaƙar miyagun tunani da ake yi, musamman wanda ake yaɗa su ta irin kafafen wato labarai na ƙetare, da kuma irin wanda ake amfani da su ta irin social media. To wannan shine abin da zai sanya a samu wato kuɓuta daga irin wannan sharrin. To wannan a bayanin da muka yi kenan na jiya. Sai kuma a yau yanzu bayanin da za mu yi shi ma, idan lokaci ya ba mu dama, shine harbul jilil khamis, alharbul khafiyatu allati tudammiru al-umama min ad-dakhil. Wannan fifth generation warfare, yaƙin ƙarni na biyar, shi yaƙi ne da yake ta ɓoye yake, kuma wanda yake yana rusa ƙasashe ta cikin ƙasashen, a cikin ƙasa ake rusa ƙasan. Da irin wannan salon aka yi amfani aka rusa ƙasashen da aka so a rusa. Da irin wannan ne, ga wanda ya zamanto cewa ya sa ido ya kalli shari'ar da aka yi ta yi a tsakanin Saddam Hussein da kuma wato su Alƙalan cikin ƙasa da umarnin abin da aka yi musu da ƙasan Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma a nan Saddam Hussein ya tona asiri da dama na irin abubuwan da aka yi, shi yasa sai suka canja salo. Lokacin da aka zo Ali Abdullah Saleh, sai kai tsaye kawai shi a ƙarshe ma kashe shi aka yi bayan an kifar da shi. Sai ba a yarda da a kai irin wannan wurin ƙara ɗin na inda za a yi ta bibiyan ƙaran ba don fallasa su da aka yi. Sai na Mu'ammar Qaddafi shi ma kai tsaye sai ya zamanto cewa kawai kashe shi aka yi, don ba a buƙatar ma a kama shi hannu da hannu na cewa a kai shi kotun ƙasar su yi mishi hukunci, don yana da sirrori da dama na inda zai fallasa wayannan miyagun ƙasashe. Wannan shine yawa musulmi. A ƙarƙashin haka ga wannan shi ma wato bayani ya ƙunshi na farko shimfiɗa, sannan me ake nufi da yaƙin ƙarni na biyar, sannan menene abubuwan da suka keɓance wannan yaƙin da sauran shi, sannan ko menene kayayyakin da ake amfani da su wajen yaƙin. Bayan nan kuma a yaya wannan yaƙin ƙarni na biyar ke karya wato ƙasashe, sannan kuma suwaye ake nufa da wannan yaƙin, sannan yaya mu za mu fuskanci irin wannan yaƙin don mu rage mishi duk wani kaifi nashi. To wannan shine bayanin wato da yake cikin haka. Wannan shine bayanin wato da yake cikin kamar yadda aka ji na yi shi ɗin a yanzu. To ga bayani yan uwa musulmi. Harbul jilil khamis, shi yaƙi na ƙarni na biyar, fi asr teknolojiya wal aulama lam ta'ud al hurub tukhadu bid dabbabat wat ta'irat faqat, بل تحولت إلى حروب غير مرئية تدار بعقول باردة وأدوات ذكية. تعرف هذه الحروب بحرب الجيل الخامس، وهي أخطر من كل الأجيال السابقة لأنها لا تترك جرحا ظاهرا، لكنها تمزق نسيج المجتمعات وتقضي على الهويات وتفكك الدول دون إطلاق رصاصة واحدة. Wato wannan yaƙi na ƙarni na biyar, gabatarwa: a zamanin fasaha da dunƙulewar duniya, yaƙe-yaƙe ba a yin su da tankuna da jiragen yaƙi kawai, amma sun rikide zuwa yaƙe-yaƙe marasa ganuwa waɗanda ake gudanar da su ta hanyar tunani mai zurfi da kayan aiki masu waɗanda kayan aiki da kayan amfani masu zurfi wanda aka yi amfani da zurfin tunani wajen ƙirƙirarsu. Ana kiran waɗannan da yaƙin ƙarni na biyar mafi haɗari, duk da cewa ba su bar raunuka a bayyane ba. Idan an ga wannan, babu wani raunuka da suke samarwa a bayyane, amma sun ɓarke, suna yin jagoranci ga ɓarkewar al'ummomi da ruguza ƙasashe ba tare da harbin harsashi ɗaya ba daga su waɗannan maƙiyan da suka kitsa wannan yaƙin. Ba za su harba harsashi ko ƙwaya ɗaya ba, ba za su tada jirgi ba, ba za su aiko da missiles ba, ba za su turo da tankokin yaƙi ba ko wani artillery, duk babu. Duk wannan abin da za a yi, abubuwan da ake buƙata wanda za su rikita ƙasa, za a yi amfani da 'yan ƙasa 'yan ta'adda, za a yi amfani da 'yan ƙasa masu kwaɗayi, za a yi amfani da 'yan ƙasa masu tada zaune tsaye, za a yi amfani da kuma mutane ta inda za a dinga ingizo musu kuɗi wanda harka ce ta samu da yawa, za su yarda don su shiga a dama da su. Wannan shine irin wannan yaƙi wanda yake mai hatsari. To sai ga tambaya: ma hiya harbul jilil khamis? Me ake nufi da yaƙin ƙarni na biyar, wato kenan fifth generation warfare? Me ake nufi da shi? حرب الجيل الخامس هي صراع يعتمد على التكنولوجيا المتقدمة، الحرب النفسية، التضليل الإعلامي، والهجمات السيبرانية لتحقيق أهداف سياسية واقتصادية دون مواجهة عسكرية مباشرة. الحرب تجمع بين.
بين العسكرية والسبرانية والحرب النفسية. Wato wannan yaƙin, menene yaƙin ƙarni na biyar? Wani yaƙi ne da ya dogara da fasaha, sannan yaƙin tunani, sannan kuma abin da ya shafi yin amfani da labarai na ƙarya da hare-hare irin na intanet don cimma manufofi na siyasa, don rusa tattalin arziki, ta inda za a dinga yin amfani da abin da ake ce mai cyber warfare da kuma hacking domin cimma wasu manufofi na ruguza tattalin arziki da satar bayanai da kuma sace abubuwa na dukiyar ƙasa da kuma rusa duk wasu wato tashoshi na wanda ƙasa ke dogara da su a ɓangaren abin da ya shafi wato digital. Wannan yaƙi ne na digital, abin da ake amfani da shi kenan, wato ba tare da kai hari na kai tsaye ba, ta inda ba za a yi amfani da bullet na harssashi guda ɗaya ba. Wannan yaƙi ne da yake yaƙi ne da ake yin shi wanda ya shafi yaƙar tunaninku, ya shafi kuma yaƙi na cyber, shi ake ce ma cyber warfare, ma'ana yaƙi na digital, ta inda za a dinga kai irin wayannan hare-hare ga tashoshinku, a rusa tsarin wato lantarki na ƙasa, a rusa tsarin wato abin da ya shafi tattalin arziki na ƙasa ta yin amfani da haka, satar bayanai da dai sauran ire-irensu. To sai abin da khasa'isuha ra'isiyya, wato kenan sifofi na musamman ga irin wannan yaƙin. لا جبهات واضحة، لا توجد معارك تقليدية، بل هجمات غير مرئية إلكترونية إعلامية نفسية. Wato shi wannan yaƙin babu sahun gaba, babu tsara sahu na irin yaƙin da ake yin shi na wato gargajiya, ba irin yaƙi na gargajiya da za a kawo sojoji su sahu-sahu ba, abokanan gaba su ma suna can sahu-sahu ba, ba irin shi ba ne ba. Ana kai hare-hare ne ta hanyar digital da kuma ta hanyar rusa tunanin 'yan ƙasa, a gurɓata tunaninsu, tunaninsu ya tashi daga kan tunani na addini, ya tashi daga kan tunani irin a matsayinsu na baƙar fata, kamar ga misalin inda baƙaƙen fatan suke, ya tashi a tunaninsu irin na tsarin iyali, domin su Turawa ba su da tunani irin na al'ada, ba su da tsari na iyali, duk ba su da wannan. Su irin wannan abubuwan da aka yi tsare-tsare su duk ba su da shi. To wannan kenan. Gayan nan ga abin da ya shafi wannan shine irin yaƙin bayar da ƙarfi wajen yaƙi irin na digital da kuma bayar da ƙarfi na wajen yaƙi ta hanyar sadarwa, hanyoyin sadarwa daban-daban, da kuma yaƙar zukata da yaƙar tunani. Yaƙar zukata shine ta inda za a cire muku kishin addini, a cire muku san addini, a cire muku tunani irin na taimakekeniya, a cire muku tunani irin na zamantakewarku, duk za a rusa wannan abubuwan. Sannan kuma wannan a mataki na farko kenan akan abubuwan da suka keɓanci wannan yaƙin. Sai na biyu, akwai abin da ake ce ma alfawdal khallaqa تدمر الدول عبر إشعال الصراعات الداخلية، طائفية، عرقية، سياسية. Wato za a yi amfani da hargitsi mara tushe, mara fasali, wanda za a rusa ƙasa ta hanyar kunna wuta da kokowa na cikin gida, abin da ya shafi wato a yaƙin abin da ya shafi ƙabilanci da yaƙin abin da ya shafi ƙungiyoyi da ko bambance-bambancen addini da kuma rikice-rikice ta ɓangaren siyasa, kamar irin yadda aka yi amfani da rikice-rikice ta ɓangaren siyasa irin ƙasar Sudan da kuma irin ƙasar Algeria, na inda aka kunna wuta aka yi abubuwa masu ban mamaki, kamar kuma irin yadda aka yi amfani da irin wannan hayaniyar wacce aka yi amfani da ita wajen wato rusa ƙasar Iraki da rusa ƙasar Libya, da irin wannan tsarin aka yi amfani. Sai na uku, استهداف العقل قبل الأرض، التحكم في وعي الشعوب عبر وسائل الإعلام والتلاعب النفسي. Wato abin da irin wannan yaƙin ke nufa, Za a kai hari ne ga hankulan mutane ta hanyar kawo kayayyakin maye, hard drugs, da za ka ga ana shigo da su wannan ƙasa, da kuma irin yadda wato da ni sai na murna na ce kai, wallahi an samu ci gaba, don yanzu in ka gani za a ga da muka zauna a ƙasashen Larabawa muka yi fama da mashaya taba, a ko'ina cikin shan taba ake. Duk in ka fita ko'ina busa taba za ga ana yi, maza da mata shan taba suke yi, babu kuma inda ba za ga ana shan taban nan ba. Wanda in ma muka yi hira da mutanen ƙasan, za ka ji sun ce maka a mutanen nan a cikin kashi 100 mafi ƙaranci kashi 70 suna shan tabar sigari. Ga kuma tabar shisha da ake sha, amma ba irin shisha da ta shigo nan ba. Sai na ce to alhamdulillah, wato Najeriya ita lafiya lau yanzu. Yanzu dai ba an taba sigari za ka gani, za ka iya yin sati guda ma ba ga mai shan taba ba, ba ga ana shan taba ba. To ashe wani wurin aka bullo, ashe ƙwaya kawai ake sha yanzu, ƙwaya ce yanzu ake sha ta bala'i ta irin yadda ake nufi. To shine kaiwa hankula hari kafin ƙasar tukuna. At-tahakkumu fi wa'i shu'ubi, kuma su ne suke da yanda za su juya wato akalan 'yan ƙasa abra wasa'ilil i'lam, ta hanyar wato irin social media ɗin nan, wattala'ubun nafsi, da kuma yin wasa da hankulan mutane ta hanyar abin da ake yaɗawa cikin mutane. An ce ga games nan sun yawa iri-iri, yanda za a yi wasa da ƙwaƙwalen 'ya'yanku, yanda za a yi wasa da ƙwaƙwalen mazauna gida, mata da yara, da abubuwa iri-iri da aka ƙirƙira ta irin wannan hanyar. To kaga wannan ita ce wato babban matsalar da muke fuskanta a yanzu, wanda wannan hatsari ne mai girma. To shi yasa abin da suke amfani da shi kenan. Bayan nan sai akwai adawatu harbil jilil khamis, wato akwai kayayyakin da ake amfani da su, kayayyakin da ake amfani da su a wannan yaƙin ƙarni na biyar. Kayayyakin ga su nan. Na ɗaya dai akwai alharbu siyasiya, gane ko? Akwai alharbu siyasiya, yaƙi a afwan jama'a. Yauwa, yaƙi ta ɓangaren abin da ya shafi wato siyasa. Kalla irin yadda siyasar ta zamo, irin yadda za ga cewa rashin credibility, rashin gaskiya, da yadda za ka ganin cewa yadda abubuwa suka taɓarɓare, yadda abubuwa suka lalace, ba gaskiya, ba amana, ba focus, inefficiency, ba tunanin ƙasa a cikin zuciya a wurin ɓangaren abin da ya shafi siyasa. Babu wani abin da ya dame su sai kawai yanda burinsu kawai suke kallo, bukatunsu kawai suke kallo. Wannan kenan. A ƙarƙashin haka, yanda su wa'yancan suke yi, domin dillalai ne na sharri, suna da wakilai a ko'ina. Me suke nufi a ƙarƙashin haka? Me manufarsu a ƙarƙashin haka? Shine yadda za a keta wato siyasar ƙasan, a yi kace-kace da ƙasan. Wannan shine buƙatunsu. Gane ai ko? Shine buƙatunsu. Bayan nan sai akwai abin da ake ce ma alharbu sibraniya, shine cyber warfare, yaƙin da ake kai hari ta ɓangaren digital. Wato a wannan ƙarƙashin shi za a dinga rusa duk wasu tashoshi da ake amfani da su na kamar abin da ya shafi wato lantarki da asibitoci da tsare-tsaren dukiya na bankuna, ta inda za a dinga sace bayanai na sirri, ta inda za a dinga sace dukiyar ƙasa. Akwai ƙasashen da suka shahara wurin yin amfani da haka, kamar ƙasar Rasha na ciki, North Korea na ciki, kamar ƙasar Amurka na ciki, da ƙasar China ma suna ciki, wanda sun shahara wajen yin wannan yaƙi na digital, ta inda za a dinga kutsa ma wato bayanan sirri na hukuma da kuma bayanan sirri na kamfanoni, da kuma yadda za a dinga kutsa ma Abubuwan da za a dinga yi domin samun fansa. Sai akwai alharbun nafsiya, shine psychological warfare, wato yaƙi ne ta inda ake faɗa ma zukata da kuma rayuka. Wato wannan a ƙarƙashin haka shine akwai nazariyatul mu'amara, wato akwai ƙulli da ake yi na nazari da za a dinga yi ta yadda za a dinga kitsa fitintunu, shine nashrul ashukuk haula hukumati wal qada. Za a dinga yada wato shakka da rashin tabbas a tsakanin wato hukumomi da jagorori. At-tala'ub ra'ayi am, da kuma yadda za a yi wasa da ra'ayi na gaba ɗaya, shine istikhdam manasat tawasul li zar'il firqa. Za a dinga yin amfani da social media da kuma media kanta domin a dinga dasa, wato a dinga dasa ƙiyayya da kuma dasa bambance-bambance da rura wuta kan haka. Bayan nan akwai at-tarhibun nafsi, wato shine tsoratarwa ta inda shine tarwi'u shu'ub abra akhbar kadhiba an azamat, yanda za a dinga wato firgita 'yan ƙasa ta hanyar labarai na ƙarya game da abubuwa da ya shafi irin inflation da daidai sauran ire-iren wato abubuwa wanda suka kama da haka. Sai akwai alharbul iqtisadiyya, economic warfare. Wannan ɓangare ne da ake amfani da shi ta wajen wato yaƙan tattalin arzikinku, yaƙi ta ɓangaren tattalin arziki wanda suka ƙirƙira. Na farko dai akwai al'uqubat, wato uquba da ake ma ƙasashe, shine tajmidu amwalid duwal wa shalli iqtisadiha. Yanzu wato za a yi freezing account na ƙasashen da ake so a yi wa wannan ƙetan, da kuma yanda za a saukar da tattalin arzikin ƙasan a ruguza shi. Akwai at-tadakhumul mufta'il, shine mai at-tala'ub bil as'ar, yanda za a dinga wasa da farashin kayayyaki, li khalqi azamat ma'ishiya, domin a ƙirƙiri wato inflation da kuma tsadar rayuwa. Sai na uku akwai tadmirul umalat, za a rusa wato local currencies, za a rusa su ta inda kuɗin ku zai zame kamar yayi bai daraja, kamar irin kuɗin Somalia. Za ga kuɗi yayi tarin yayi za ka kwasa na in za ka yi sayayya, sai an ɗebo a pick-up, kaga in ka tashi sayan abin kawai za gani shirme ka saya. Da irin kuɗin Sudan yanda ya zo mu shi ma ya zama yayi tarin yayi da duk irin wannan. To duk wannan yana daga cikin abubuwan da ake yi. Shi yasa da ku gani jama'a, mu nemi taimakon Allah. Wannan halin da kaga cewa yanayin yanda dala ta zama, ai lokacin da gwamnatin APC ta zo ta samu dalan Amurka ba ta kai ₦200 ba, amma ka kalla irin yanzu yanda aka yi nisa. To makirci ne da ke ya wuce cikin gida, daga waje ne ya taho, kuma dillalan sharri ne a ko'ina, suna da dillalai a kowane ɓangare, babu wani ɓangaren da ba su da dillalai. Kai hatta a ɓangaren addini, inda Yahudawa ne, suna da dillalai wanda ko dai su yi musu aiki suna sane suna karɓar kuɗi, da wanda kuma za su yi ba su san ma suna yi ba, suna yaɗa na wasu abubuwa da ake so a yaɗa na sharri ta hanyar kuma karantarwa na addini. Sai akwai alharbul biologiya, shine biological warfare. Shi kuma wannan yaƙin da ake yin shi ta irin wannan ɓangaren ne, ta inda za a ƙirƙiri wato annoba, za a ƙirƙiri wasu, shine tasrif virusat li sharri harakatid duwal. Za a ƙirƙiri wasu wato ƙwayoyin cututtuka domin a kawo tarnaƙi game da duk wani motsi na ƙasashe. Sai akwai al'asilatul jiniya, akwai yaƙi da shi ma wanda ake yi ta ɓangaren DNA kenan, handasatu amrad tastahdifu majmu'at bashariya muhaddada. Wannan wani ɓangare ne da za a dinga nufan wasu mutane keɓantattu ta inda za a yi amfani da irin wannan yaƙin domin ji musu. Duk wannan yana daga ciki. Sai akwai abin da ake ce ma hurubul wakala, shine proxy wars kenan. Ya za a yi shi? Tamwilul jama'atul musallaha li isqatil hukumat duna tadakhulin mubashir. Ƙasashen da suke na ƙetare, ƙasar Amurka da waɗanda suke tare da su, Wanda suke so su yi wannan aikin, to za su yi funding, ma'ana za su ɗauki ɗawainiyan bayar da kuɗi ga wasu jama'a da ke riƙe da makamai ta haramtacciyar hanya, a yi amfani da su domin su kayar da wato gwamnati ba tare da su wancan ƙasashen sun shigo ana ganin su da makami suna yaƙin ba. Sai akwai na biyu kuma, isaratul inqilabat, wato tayar da juyin mulki. Kaga dai juyin mulki bai daga cikin tsarin Amurka, bai daga cikin abin da suke so. To amma akwai inda suke so su yi amfani da juyin mulkin, shine da'amul inqilabat al-askariya aw ihtijajat madaniya, inda za su bayar da gudunmawa domin a yi juyin mulki ko su bayar da juyin dama domin a yi juyin juya hali, 'yan ƙasa su fito titi su yi bore har sai sun kayar da gwamnati. To duk wannan yana daga cikin yaƙin da suke yi, wanda shine ake ce ma proxy wars kenan, hurubul wakala, ana yin wannan. To yaya wannan yaƙin, kaifa tudammiru harbul jilil khamis ad-duwal? Yaya wannan yaƙin da yake shi fifth generation warfare, yaƙin ƙarni na biyar, yaya yake rusa ƙasashe? Za mu je hanyoyin da yake rusa ƙasashe. Ta hanyoyi biyar ne suke amfani da shi don ya rusa ƙasashe. Hanya ta farko, tafkikul hawiyya, shine tamsu thaqafati wa dini li salihi qiyam gharbiyya, wato zai kai hari ne ta inda zai rusa tushe na addini, abin da ya shafi aƙida da ibada da mu'amala da kyawawan ɗabi'u da ladubba. Zai kai hari ya gurɓata su ta hanyar wato gurɓata matasa, mazansu da matansu. Wannan kuma ta hanyoyi daban-daban da suke yi, ta hanyar yin amfani da kuɗi, ta hanyar yaɗa irin tashoshi da ake ce ma tashoshi na tsiraici da batsa, ta hanyar yin amfani da wannan, ta hanyar yin amfani da kayan morewar rayuwa, ta hanyar yin amfani da kayayyakin maye da kayayyakin shaye-shaye da ana amfani da su wannan domin a dakushe kaifin addini, a dakushe maganar san addini da kishin addini. Sai na biyu, inhiyaru thiqa. Za su yi amfani da wata dama inda za a kutso ta cikin jama'a, wanda za a cire wato yarda a tsakanin 'yan ƙasa da mahukunta, shine inhiyaru thiqati baina shu'ubi wa hukumatiha abra al-i'lam al-mudallil. Za a yi amfani da media wanda yake mai batar da mutane, zai dinga kawo labaran ƙarya da sunan cewa labaru ne na gaskiya, da sunan cewa 'yanci ne za a saman muku. Sai a yi amfani da wannan a sanya shakka tsakanin gwamnati da kuma mutanen ƙasa. Shikenan jama'a sai su fito su cika a titi. A ƙarshe shikenan sai ga an sarar da gwamnati. Sai na uku, tadmirul iqtisad, rusa economy na ƙasa, rushe tattalin arziki. Ja'alu duwal faqiratan wa mu'tamidatan 'ala al-kharij, shine a mayar da ƙasa su zamanto ƙasar ta zama matalauciya, ta zamanto ƙasar ta dogara ne akan duk wani abin da zai shigo waje, ma'ana gudanar da ƙasan da wasu abubuwa an dogara ne kawai da waje. To duk wannan yana daga ciki wato na irin wayannan miyagun hanyoyin da ake bi. Muna gab da karewa ma, a yi haƙuri mu ƙare. Man humul akthar istihdafan? To suwa aka fi nufa da irin wannan yaƙin? Gashi nan kamar yadda na zana guda biyar. Na farko, ash-shabab, matasa, abra ghaslul admigha thaqafiyan wa elektroniyan. Za a yi an wato an fi nufan wato matasa da wannan yaƙin ta hanyar wankin ƙwaƙwalwa, ta wajen abin da ya shafi wato al'adu, da kuma ta wajen abin da ya shafi yaƙarsu da za a yi ta hanyar digital. Sai na biyu, al'ulama wal mufakkirun. Ana wato nufan malamai da kuma irin wato great thinkers. Ta yaya za a yi? Malaman ba za an ga cewa ba za a yi nasara ta wurin a zo kansu kai tsaye ba. To yaya za a yi? Za a kirkiri wani abu, shine tashwihu sum'atihim. Za a ɓata sum'arsu, ma'ana za a ɓata duk wani role da suke playing, au iskatum, ko kuma ya amfani ta hanyar yadda za a silencing ɗinsu. Shi yasa kowa ka sani cewa ana bibiyan ka me kake a intanet. Ya kamata da ka sani farko ma dai ka san cewa Allah na ganin ka.
Ana bibiyan aikinka. To amma a can da ka gani a tashar ta can tushenta, ana bibiyan kowa, ana sanin ina da ina kake shiga, ana sanin me da me da me kake yi, a tafin hannunsu kuma kake. To za a yi amfani da duk irin wayannan abubuwan na a fito da su ta hanyar da baka yi zato ba. Shi yasa da ka gani abin ka san yaya kake ciki. Wannan rayuwar ta wuce inda duk kake tunani. Sai na uku, addu'atu wal qadatu diniya, wato masu yin kira zuwa ga addini da jagororin addini. Ana amfani da wasu, za a yi amfani da wannan damar li muharabati din, domin a yaƙi addini, wa tashwihi sum'atul islam, don kuma a ɓata wato fuskar musulunci, sum'a ta musulunci, ta inda za a dinga kallon musulunci da wani abu bako, wani abu ne bako, maganan ta'addanci, maganan tsauri, maganan wato tsanani, ta inda za a dinga ma musulunci kallo kenan. Sai na huɗu, wasailul i'lam al mahalliya, wato local wuraren yada labarai, wuraren abubuwan kafofin yada labarai da suke local ɗin nan, su ma za a ana nufansu domin ne 'yan ƙasa shi suka fi kallo, imma da saitarati alayya, ko dai su samu iko domin su suke funding, ma'ana su suke ɗaukan nauyi, au tashwihin misdaqiyatiha, ko kuma inda za a rikita ku na inda ba za ku aminta da gaskiya abin da suke yaɗawa ba. Wannan shine abubuwan da suke yi. To duk dai gashi an ji matsaloli. To kaifa nuwajihu harbal jilil khamis? Ya za mu fuskanci wannan yaƙi na ƙarni na biyar? Na farko dai shine at-taw'iya, enlightenment, wayar da kan mutane, ta'limun nas. Wajibi ne sai an karantar da mutane haqiqatu hadhihi al-hurub, haƙiƙanin wayannan yaƙoƙi, irin yaƙin ƙarni na huɗu da yaƙin ƙarni na biyar. Sai na biyu, taqniya, shine wato ta'azizul amn sibrani wa himayatul bayanat. Wannan abin da ya shafi gwamnati ne. Wajibi ne gwamnati su kare wannan cyber da kuma duk abin da ake yi na kutsa satar bayanai, su riƙe shi da ƙarfi, a yi mai wato security mai ƙarfi ta inda ba a iya yi. Sai na uku, iktisadiya, tabbatar da wato tattalin arzikin ƙasa ya kafu, shine tahqiqul iktifa'i dhati wa taqlil tabi'iyya. Wajibi ne wato gwamnatocin ƙasa su tsaya su tsare wato tattalin arziki na ƙasa don gujewa shigowa da kuma yin wasa da abubuwa wanda zai iya kawo matsaloli. Sai na huɗu, ilamiya, ɓangaren media. Wajibi ne gwamnati su sa ido akan duk abin da ya shafi wato media kenan. Insha'u manasat i'lamiyya wataniya mawsuqa, wajibi ne a ƙirƙiri tashoshi na media masu ƙarfi, masu kuma kaiwa, inda za a dinga yaƙar wani farfaganda, ta inda kuma za a dinga yaɗa manufofi wanda za su taimaki mutane wajen son ƙasa, za su taimaki mutane wajen irin dai wato goyon bayan ƙasa da duk abin da yake da kama irin wannan. Har sai khatima, ma'ana kenan khatima, ma'ana kenan kammalawa. Harbul jilil khamis hiya al'adu al-khafi alladhi yanhashu fi jasad al-umma. Wato yaƙin ƙarni na biyar wani irin maƙiyi ne wanda yake yaɗuwa a cikin jikin al'umma. Wa yajibu muwajahatuha bi wa'yin jama'in, kuma ya wajaba ne da a fuskanci irin wannan yaƙi na ƙarni biyar ta hanyar wayan ma da mutane kai. Wa illa, in ba haka ba, sanusbihu dahaya listi'marin jadidin la yahmilu rayat. In ba haka ba ko za mu waye gari mu zama wato mu ne abin da ake ce ma wato bahiya, shine kaman za mu waye gari wato kaman waɗanda suke kwantattu, kaman za mu zama prey kenan. Za mu waye gari mu zama wato kwantattu na masifan ta fama, kaman wato kaman mun yi sacrificing kawunanmu, mun yadda mun miƙa wuya da sabon wato tsari na me yake da suna neo-colonialism kenan, tsari wato na wani mulkin mallaka wanda yake babu tuta da aka ɗauko ta take nuna hakan, a'a, ta wata hanya ce. Bal yahmilu akwadan elektroniyan wa sha'i'at, yana ɗauke ne kawai ta hanyar yin amfani da digital.
Da kuma ta hanyar yin amfani da yaɗa labaru na ƙarya da yaɗa tsiraici a ƙarƙashin dai digital ɗin da sauran abubuwa ire-iren wayannan. Wannan shine abin da na nufa da in sadar da shi zuwa ga 'yan uwa domin mu zamanto cewa wato a cikin faɗaka da kuma ganewa. Kuma ina fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala da ni da ku ya ba mu lada, ladan faɗi da kuma ladan saurarawa. Allah kuma ya tsare mana addininmu. Allah ya ba mu ikon wato kare addininmu. Allah ya sa mu rayu muna musulmi. Allah kuma ya karɓe mu kan wannan addini na musulunci. Allah kuma ya sa mu tarar da sakamako wanda yake mai girma. Muna roƙon Allah da ya kare mu da lafiya, ya kuma ƙara mana tsawancin kwana. Allah ya kare mu daga miyagun cututtuka. Allah kuma ya ƙara mana arziki. Allah muke roƙo da ya shiryar da gwamnatocin wannan ƙasa zuwa ga abin da yake daidai, zuwa ga abin da yake alheri. Allah kuma ya taimake su akan yaƙan 'yan ta'adda. Wayannan 'yan ta'adda kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya shiryar da su. In kuma ba su da rabo na shirya, Allah ya tarwatsa su a duk inda suke. Allah ya ɗaiɗaita su, ya wulaƙanta su. Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.